Jama'a, assalamu alaikum. Za kalli labaran Matashiya TV. Farko ga mahimman kanunsu. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya bayan halartar taron Majalisar Ƙasashen Afirka. Ƙasa da mako guda a gudanar da babban zaɓe a Najeriya, wani ɗan takarar majalisar wakilai a tarayya ya kwanta dama. Jami'ar Bayero da ke Kano ta kori ɗalibai 27 bayan samun su da satar jarrabawa. Masu zanga-zanga sun ƙone wasu bankuna sanadin ƙarancin sabbin kuɗaɗe. 'Yan sanda a ƙasar Uganda sun kama wani likita da ake zargi da yi wa wasu mata masu juna biyu fyaɗe. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkunsu tare da ni Yahaya Bala Fage. A yau muna Litinin 29 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daida 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2023, ga labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya daga Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha. Shugaba Buhari ya dawo Najeriya a yammacin yau Litinin bayan kwanaki 4 da ya yi a Ethiopia a wata ziyarar aiki. Buhari ya tafi ƙasar Ethiopia ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata domin tattauna matsalolin da suka addabi ƙasashen yammacin Afirka. Buhari da shugabannin ƙasar Ethiopia sun tattauna batutuwan da suka shafi tsaro, harkokin tattalin arziki da kuma al'amuran da suka shafi harkokin siyasa. Sannan ana tunanin shugaba Buhari in ya dawo ya je ƙasar Ethiopia ne domin samun shawarwari game da zaɓen da ake ganin saura 'yan kwanaki a gudanar da shi a Najeriya. Sannan ana ganin shugaba Buhari bayan dawarsa daga ƙasar Ethiopia zai iya fuskantar wahalar da 'yan Najeriya ke fama da ita ta janye maganar sauya kuɗi da ke damun 'yan Najeriya a yanzu haka. Cikin hotunan da suke yaɗuwa, an hango shugaba Muhammadu Buhari yayin dawarsa daga ƙasar Ethiopia a filin tashi da jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayyar Abuja. Hukumar aikin haji ta ƙasa Najeriya NAHCON ta bayar da kujeru 4,913 domin tafiya aikin hajjin ga jihar Katsina. Shugaban hukumar ta NAHCON a jihar Katsina, Alhaji Suleiman Kuku, shine ya bayyana haka ga manema labarai a yau Litinin. Suleiman ya ce maniyyata a wannan shekara ta 2023 za su biya naira miliyan 2.5 ga kowace kujera ɗaya a Katsina. Ya ci gaba da cewa a ƙasar Saudiya ta baiwa ƙasa Najeriya aƙalla kujerun haji 9,500, sannan an ware kujerun 4,913 ga jihar Katsina. Kuma ya ce za a baiwa maniyyata hajjin aikin horo na musamman a ɓangaren da ya shafi aikin haji da kuma bin kyakkyawan tsari a yayin tafiyar su daga nan jihar ta Katsina. Daga ƙarshe ya ce za a yi aikin tafiyar hajjin wannan shekara tare da tabbatar da cewa an yi komai cikin tsari ba tare da an samu wata matsala ba. Daga a cikin bayanansa, gwamnan jihar Malam Nasir Bello, Malam Aminu Bello Masari, ya bayyana cewa za a yi abin da ya kamata a cikin tsari a ƙananan hukumomi 34 da ke Katsina. Za a fara biyan kuɗin aikin haji daga wannan lokaci har zuwa nan da wasu lokuta da ba a ayyana ba. Ƙasa da mako guda a gudanar da babban zaɓe a Najeriya, wani ɗan takarar majalisar tarayya ya rasu. Ɗan takarar majalisar wakilai ta tarayya da ke son wakiltar ƙananan hukumomin Garko da Wudil, wato Ado Isa, ya rasu a ranar Lahadi. Ado Isa ya rasu ne a jiya Lahadi bayan gajeriyar rashin lafiya da ya sha fama da ita. Kafin rasuwarsa, Ado Isa shine yake neman wakilcin ƙananan hukumomin Wudil da Garko a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Sannan ya taɓa riƙe babban mataimakin kwantarola janar na hukumar farin kaya kafin mutuwarsa. Ya mutu ana saura kwanaki 5 zaɓe da 'yan Najeriya ke ƙaguwar gudanarwa a ranar Asabar mai zuwa.
Jami'ar Bayero ta kori ɗalibanta 27 da kuma dakatar da wasu guda 8 sakamakon satar jarrabawa. Wannan na ɗauke a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugabar sashen bincike da na Jami'ar Bayero, Hajiya Amina Umar Abdullahi, wadda ta bayyana haka a jiya Lahadi. Ta ce matakin korar ya biyo bayan zama da hukumomin makarantar wadda aka yi a ranar 26 ga watan Janairun da ya gabata. Sannan ta ce an tattauna wannan matsalar kusan sau huɗu domin a yanke kyakkyawan hukunci ga laifin da ake zargin waɗannan ɗalibai sun aikata, kuma waɗanda aka kora 27 daga ciki ba za su shiga harkokin jami'ar ba, sannan mutane 8 ɗin sai an neme su daga baya. Kai tsaye labaran kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Mujallar Matashiya TV. Za ku iya tuntuɓar mu a ko'ina ta adireshin mu na yanar gizo a kan Mujallar Matashiya YouTube da Instagram Mujallar Matashiya da Facebook Mujallar Matashiya, sai a Twitter @'yanmatashiya. Bar mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To barkanmu da dawowa. Ƙasa Najeriya ta lashe gasar zane-zane ta duniya wadda aka gudanar a ƙasar Indiya. Najeriya ta kasance ƙasa da ta zamo zakaran gwajin dafi a yayin da aka gudanar da gasar ta zane-zane wadda aka shafe makonni 2 ana gudanarwa a ƙasar ta Indiya. Najeriya ta samu wakilci daga jihar Ekiti da kuma Niger ƙarƙashin jagorancin kwamishinan harkokin zane-zane Farfesa Ojo Bakare a yayin da ake gudanar da gasar. Ƙasashe aƙalla 50 ne suka shiga gasar ta zane wadda ƙasar Najeriya ta lashe, sai kuma ƙasar Uganda ta kasance mataki na biyu. A yayin da yake mai da martani, Farfesa Ojo Bakare ya ce ya kamata ƙasashe su mai da hankali wajen haɓaka harkar zane saboda mahimmancinsa. Sannan ya ci gaba da cewa harkar zane ba ƙaramin abu ba ne a duniya kamar yadda ƙasa Najeriya ta ba da mamaki a yanzu haka. Najeriya ita ce tilo wadda ta wakilci ƙasashen Afirka yayin gasar zanen. Wasu fusatattun matasa sun cinnawa bankunan Keystone da Union wuta a jihar Ogun. Wasu matasa ɗauke da kwalaye sun fito zanga-zanga ta nuna ƙin amincewa da tsarin sauya kuɗi. A safiyar yau Litinin wasu matasa sun cinnawa bankunan Union da Keystone sakamakon ƙarancin kuɗin da suke fama da shi a cewar su. A wani faifan bidiyon da aka wallafa a shafin sada zumunta ya nuna yadda matasan suke kone-kone a jihar Ogun. Ko a makon da ya gabata a jihar Ogun ɗin matasan sun gudanar da zanga-zanga bisa ƙarancin kuɗi. A ranar Juma'ar da ta gabata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce an daina karɓar tsohon naira 1,500 da kuma ci gaba da karɓar 200 har zuwa ranar 10 ga wata. Za a ci gaba da karɓar naira 200 zuwa 10 ga watan Afrilu mai kamawa. A wani ɓangaren kuma likitoci sun ce ana ci gaba da samun durƙushewar harkar lafiya sakamakon ƙarancin kuɗi da masu jinya suke fama da shi.
Akalla mutane 36 ne suka rasa rayuwarsu bayan ibtila'in ambaliyar ruwa da ta faru a ƙasar Brazil. Kamar yadda jaridu daga ƙasar Brazil suka rawaito, sun ce akwai wasu mutanen da ake zargin sun ɓoye da ba a gansu ba a cikin gine-gine yayin da annobar ta faru. Sai dai jiragen sojan ƙasar na ci gaba da ceto da kuma ɗawainiyar waɗanda suka jikkata, sannan ana kai jami'an lafiya da masu ceton gaggawa. Kuma an buɗe hanyoyin da suka toshe domin ƙara samun hanyoyin ruwan da suka toshe. A cikin rahoton da gwamnati ta fitar, ta ce mutane 35 ne suka rasa rayukansu a sakamakon annobar, a cewar magajin garin Sayo Sabistiyo. Sannan an rawaito cewa mutane ɗaruruwa ne suka rasa mahallinsu a yankin. Sai dai wani jami'in hulɗa da fararen hula ya ce da yiwuwar samun wasu sauran gawarwakin a nan gaba. 'Yan sanda a ƙasar Uganda sun tabbatar da kama wani ma'aikacin jinya da ake zargin da yi wa wasu mata biyu masu ɗauke da juna biyu fyaɗe a babban asibitin gwamnatin ƙasar da ke Uganda. Kamar yadda mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na hukumar 'yan sanda mai suna Luke ya bayyana ga manema labarai a yau Litinin, ya ce lamarin ya faru ne a jiya Lahadi a babban birnin Kampala na ƙasar Uganda. An kama wani mai suna Kutesa Dennis a bisa zargin yi wa wasu mata biyu fyaɗe waɗanda suke ɗauke da juna biyu a asibitin Entebbe a Uganda. Ya ci gaba da cewa ana zargin mutumin da baiwa matan biyu miyagun ƙwayoyi kafin yi musu aika-aikar. Kuma bayan bincike da 'yan sanda suka aiwatar a gidansa, an gano wasu ƙwayoyin ba a gidansa tare da kuma ƙarin wata wasiƙa. Sannan hakan ya sa wasu da yawa daga cikin mata sun fito suna bayyana cewa an ci zarafinsu su ma. Shi ma shugaban asibitin gwamnatin Entebbe, Peterson, ya bayyana cewa za a ci gaba da sanya kula da kuma sanya kyamarorin tsaro a ciki da waje na asibitin domin samar da cikakken tsaro. Jama'a, duka duka nan labaran na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai abokan aiki na, niya Bala nake cewa mu kasance lafiya.